Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira, kuma muna shiga ta cikin kowane kabila, mu shiga ta nan, mu fita ta can, mu dawo nan, mu duba menene matsalan da yana faruwa a tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba. Ni ne Abdullahi Baban Yusuf, dan Inyamuri Hausawa, nake jagorantar shirin. To, kamar yadda masu kallo da saurare kun sani kuma kuna biya biya wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam a duk Durba din, ba ma ci mu kadai ba. Kar ku ga ina da katon ciki, wallahi ba na ci ni mu kadai. Muna iya bakin kokari wurin ganin mun gayyata muku mutane daban-daban a cikin shirin. Sannan kamar yadda kun sani, wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam yana ƙoƙari yi cakurkuri. Gangare dai, mene yana nufi da cakurkuri? Abu da ana yi haka, daga ka yi haka sai, to muna yi ma kabilu haka. Saboda akwai kabilu da dama a kasan nan, musamman Najeriya, wanda ba su san aladunsu ba, ba su san kuma yanayin abubuwan da suna yi na gargajiya ba. To a wannan shiri din muna iya bakin kokari don mu tabbatar da cewa an dawo, kowa ya bi a kabilu. Pastor? Wannan haka yake. To a yau din ma ban yi kasa a gwiwa ba, akwai daya daga cikin abokiyar aiki. Na san yanzu wani ya kosa ya ji wane ne wannan yau kuma, yau wane ne? To wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam ya wato ja linzami na ganin cewa ya kawo muku abun da kuna so. A yau akwai daya daga cikin abokin aiki wanda da ita za mu ci gaba da gabatar da wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam. Amma ba zai ku ji mutuwan cereki a bakina. Ba zai ku ji mutuwan cereki a bakina. Bari mu je ga ita abokiyar aiki ku ji wace ce, ku ji kuma irin guduman da ta shiga da shi a cikin wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam. Ba zan faɗa sunanka ba, amma dai zai ka faɗa ma masu kallo da saurare cikakken sunanka.
To, na gode da zarafin nan. Sunana Esther Liman Biya. Ni yar Arewa ce, amma mamana daga Akwa Ibom. So, na gode da zarafin nan da za mu ringa yin program nan tare. Don Allah za ku hakura da Hausa na, Hausa na ya hadu sosai, na iya Hausa sosai.
Kamar karen Kano kenan.
Ba karamin Hausa na iya yi ba. Yana haduwa, zai dinga tura juna ne, Hausan zai dinga yin shi haka yana tura juna. In an iya je da shi gefe ɗaya, dawo da shi gefe nan kuma.
Amma Esther, Bari in tambaya ka ne, menene zarafi?
saboda Hausan bai hadu ba fa, gaskiya.
Zarafi? Hey, na yi mamaki da ka iya karya magana. Ni da babanka ya, da ke, da taba kuni ke da babanka ya haifu nan, ni ma ban san zarafi. Amma ke, kin san abu da ana ce zarafi? Menene zarafi?
Zarafi wato dama, wato dama da aka bani. Ni ma in fita a wannan program.
Chineke mee. Hey! Allah, na gode maka. Kin ga, tsakani da Allah, akwai mutanen da su yi mun rashin mutunci. Kin ga a gefe guda, ke yaro na ne.
Yaronka?
Eh, ke yaro na ne.
Kai?
Ke yaro na ne mana.
To, ina jin ka.
A'a, ke da baban da ya haifi babanka, da tattaba kunni ke ne babanka, akwai mahaukata a cikinsu.
Ikon Allah.
Me ana ce mahaukata? Wanda ga gida ga gida. Ana ce neighbor kenan ko?
A'a.
Mahaukatan juna ne.
Oh, makwabta, makwabta.
Menene bambam da abu da na fada da wanda ka fada?
To, makwabta ko?
Da baban da ya haifu babanki.
To.
Da maman da ta haifu maman ne.
To.
Dukansu mahaukatan juna ne.
Na gane, na gane, na gane. Na gane yanzu, na gane. To.
To, wannan haka yake, kun ji cikakken sunanta Malam Esther. Malam Esther. Mai gidan abun kenan. Yanzu zai daga maka red card a ce ina kudi abu wannan. To, Malam Esther, bari mu dawo gare ka, kamar yadda ka ji kana bibiya wannan shiri din, duk da kai ba bako ba ne, kai dan gida ne, amma Allah cikin ikon shi da kai zai mu ci gaba da gabatar da wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam. Kuma kamar yadda ka ji, makasudin kirkiran wannan shiri din shine zaman lafiya.
Zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Duk da irin ƙoƙarin da shugabannin baya suka yi wurin ganin sun tabbatar da Najeriya a matsayin Najeriya guda ɗaya, amma har yanzu ana yi tufuka, tufuka yana yi wuri-wuri, ana dore abu, abu duk yana kwance. Duk da irin guduman da sun bayar, amma mu a cikinmu sai ka gan cewa wannan baya son wannan, wannan baya son wannan. To mun gode Allah. Ni Igbo ne, amma an haife ni a North. Ke kuma kin haɗa ruwa goma.
Biyu.
Ok, biyu ne. To yanzu bari mu tattauna wato wannan matsala din da yana faruwa a cikin al'umma, inda wani ɓangare na ƙasar nan na Najeriya kullum babban burinsu su ga an raba ƙasar nan. Mu ne muna da kasa wannan, sai a raba kasa din. Wannan ɓangare din suna cewa a raba. Bari mu ji daga bakinki, Esther, ke da ka yi alaka da ka yi ma'aikata da su duka wannan kowane ɓangare din. Yaya kina ganin irin wannan yunkurin da wasu daga cikinmu suna yi?
To, ni gaskiya in an ce in faɗa zuciya na, ni ba na so a raba kasan nan. Saboda gaskiya Allah da ya halicce mu ya sa mun zama ɗaya, Najeriya ɗaya, ya san dalilin da ya sa mu zama ɗaya. Kuma kaman harshe da baki da ido, ba za ka iya ka raba shi ba. Dole ne tare suke.
Da harshe wannan kenan ko?
Yawwa, da baki da ido ma duk, da hanci duk yana tare ne. Ba da za ka iya ka raba shi, ya za ka iya ka raba hancinka da ido, da kuma baki da harshe, ba za ka iya ka raba. Haka Najeriya yake, muna tare. Kuma dole ne mu koya ne za mu zama tare. Because don Allah ya san dalilin da ya sa mun zama ɗaya. To duk wannan da ana ta cewa a raba, ni ina son tafi, ni ba na so, an yi mun haka, an yi kaza, duk wannan bai taso ba. Ni ba na so a raba gaskiya. Saboda abun da harshe ba zai iya yi ba, baki zai yi. Abun da baki ba zai iya yi ba, ido zai yi. So tafiyan su tare, haka za su hada hannu su ci gaba. Ka gane? So dukkanmu, kowa na da inda ya iya yi, kowa na da inda bai iya yi ba. Inda kai ka iya, watakila ni ban iya wurin ba. So kai zaka taimake ni ka rufe inda ban iya ɗin nan ba. Ka gane? Shi yasa muna tare. Amma in ka ce, "Oh, kowa ya tafi," gaskiya da gaskiya ba za mu complete ba. Abun ba zai, aiki din ba zai yiwu ba. Mun tafi yanzu, watakila ba za mu iya zama ba. Ba za mu iya zama ba. Kai ba za ka iya zama kai kadai ba without me ba, ni kuma ba zan iya zama. Duk wannan ana cewa tafi, a tafi, tafi, ni kawai dai ina jin su dai kawai. Because muna bukatan junanmu. Muna bukatan junanmu sosai. Ka duba mana, ko abinci ma, ka ga ana kwashe abinci daga nan a kai can. Akwai wasu abinci da ana kawo daga can ma a zo nan da shi. Sana'a, amma akwai sana'a da ba a yi a can ana yin shi a nan. So ka duba, ya za a yi a ce a raba yanzu? An raba yanzu, duk sana'a ɗin nan za su iya su yi? Ba za su iya su yi ba. Kuma ko kasa ma da shuki, akwai abubuwan da za a shuka nan da zai tsira nan yi kyau. Akwai abin da za a shuka can ba zai tsira yi kyau ba. Allah ne ya yi shi haka, saboda Allah yana so mu zauna tare, yana so mu zama tare, shi yasa ya yi shi haka. So dole ne mu koya yadda za mu zauna tare da junanmu saboda kasan nan ta ci gaba. Fada ko iri dina wannan ya ce bai yarda ba, ina son tafi ɗin nan, duk wannan bai taso ba. Duk wannan bata lokaci ne. Mu sa hannu tare, mu tafi da Nigeria nan, mu sa ya ci gaba, mu sa ya yi girma, mu sa abubuwa ya canja, ya yi kyau. Mu zauna tare, mu yi magana, mu ce, mene matsala din? Kai me matsalan ka, ni me matsala na, sai ka faɗa min matsala, ni ma faɗa maka matsala na, sai mu zauna mu ce, to ya za mu yi wannan abun ya gyaru? Wannan matsala da kai kake da shi, ya za mu yi gyaru? Ke ma wannan matsala kike shi, ya za mu yi ya gyaru? Sai mun zauna sai mu tattauna, ka gane? Sai mu tona, then sai mu san na yi.
Don ya gyaru. Esther, ka ji Hausa fa?
Ha, ina Hausa?
Wallahi ka ji Hausa. Ko da ina nan, ni a matsayina na aladen Kano. Wannan tattauna, wallahi sai an yi a hankali. Amma wasu masu bincike suna cewa a shekarun baya, lokacin da wato muka fi son kai, muna son junanmu a 'yan Najeriya, lokacin da ake dunkule, ake cirgude a duka a cikinmu, zai ki gan na yi makaranta da wanda yana nan sunan shi Tanko, ko da Jekeli.
Ko da Chibuzo, ko da Fatai, duka an tashi an yi makaranta tare. A sakamakon ana zama wuri ɗaya, akwai wani soyayya da yana shiga cikin zukatan mutanen da sun yi rayuwa tun suna kanana har sun girma. Amma a yanzu wani dalilan da zan iya kira shi da ba shi da amfani yana ƙoƙari ya raba mutane mu, inda zaki gan kowa yana ƙoƙari ya ja al'adun shi da al'umman shi su jin shi a gefe. Karancin wannan abun, rashin da rabuwa ɗin nan yana daga cikin abun da yana kara kiyayya a cikin zukatan mutane. Ya kina ganin wannan wato zargin da ana yi?
Rashin ganewa ne yana sa duk wannan abun yana taso. Rashin ganewa ne da kuma Bature sukan ce wai son zuciya. Kana son kanka fiye da wancan. Maimakon ka so wancan yadda ka so kanka, sai kana son kanka fiye da wancan. Don ba rashin son kanka ba, ba dalili da zaka sa kai ka ki dan uwanka wancan. Ko da ma ba kwa shan ruwa iri ɗaya. Ka gane abin da na nufi na? Ka gane nufi na? Cewa maybe abin da kai kake so ba shi nake so ba. So ba ma shan ruwa ɗaya kenan. Hausa na kenan. So to kuna ba ma shan ruwa ɗaya, amma dai muna tare, mun yi girma tare, mun tashi tare, tare muka tashi, mun san, mun gane junanmu tun a ƙaramin da muka tashi, mun zauna aji ɗaya da sunayenmu daban-daban, harshenmu daban-daban, yarenmu daban-daban, yin abubuwanmu daban, zane ma daban, kai ko kamanni ma daban. Amma duk da haka mun gane junanmu, mun yi girma tare, mun zauna shekaru da shekaru, sai yanzu zo mu tashi mu ce ba ma son junanmu, za mu tafi, zai yiwu?
Bai zai yiwu ba, bai zai yiwu ba, Esther. Bari mu taɓa wani ɓangare kuma. Kai ne ka yi kama da Bature. Duk da irin wato kiyayyan da muna so mu dora ma kanmu, wanda ba a san mu yan Najeriya da shi ba. Idan ka tafi America, a ƙasar America, zai ki gan, in dai kai bakin fata ne, to ana respect na bakin fata. Bakin fata yana son dan uwan shi bakin fata.
Kwarai.
Idan addinin ku ba ɗaya ba, in dai kai baki ne, wannan baki ne, zai ki ga suna da wani dangantaka ne bakake.
Ne.
Sannan yan Najeriya, idan ka tafi America, zai ki ga idan ana buki, ba ruwana wai kai Kataf ne, ba ruwana kai Baju ne. In kai dan Najeriya ne, kai dan Najeriya ne. Menene ya sa a waje ana hada kai, amma daga an dawo gida kuma kai yana ƙoƙarin rabuwa?
To, abin da muke faɗi kenan. Saboda son rai mu, as in, son kai mu ya yawa, shi ne ke kawo duk wannan abun. Son kai ne, son kai ne zan ce maka. Amma ka san da haka, bari in gaya maka gaskiya, ni na zauna can, na zauna nan. Ka san a can din, kamar yanzu na yi tafiya na je can gefen mamana, in na gan Bahaushe dan uwana ne. In na gan Kataf dan uwana ne. Duk dai in dai kai dan arewa ne, kai dan uwana, ko zan siya abu, na fara Hausa ko kai, za a ɗauka abun kawai a bani. Za a mun kyauta da shi. Gashi. A 'Yar'uwa, yaya kike? Mu gaisa da kyau. Kai ko mama na ma da ita ba 'yar arewa ba ne, amma tana dan jin dan Hausa da take siya abu da shi. In ta yi Hausa, in na shiga ɗakin ta, ina ga 'yan kunne da yawa. Sai ta ce, "Ah, ya kike samu wannan 'yan kunne haka da yawa?" Sai ta ce min wai kai, wai in 'yan uwana 'yan arewa sun zo nan, zan fara musu Hausa kawai. Da na fara Hausa kawai ana bani kyauta. Na ce da gaske? To, sai na ce ni ma zan dinga Hausan kenan. Na ga daga ganin su ko zan fara Hausa, don ni ma bani kyauta.
Wato banza ya faɗi kenan.
Ba banza ba ne.
Hey, Esther, kana da wayo haka.
So ne, so ne.
Hey, Chineke
me. Ka ga dan uwanka ya ganka ya ji daɗi, sai ɗauka abu ya baka. Ko ka je siyan nama, ka je siyan kunne, duk abin da ka je siyan dan arewa ne a sayar da shi a can kudu din. Wallahi in ka yi Hausa, da kana Hausa kawai, ai za ka same shi da sauƙi. Da sauƙi za ka same shi. Ba
wani matsala. Masu kallo da saurare, idan yanzu ka kunna akwatin talabijin naka ko rediyo, kana tare da shirin nan ne, shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, shirin da ke ƙoƙarin ganin an dawo da zaman lafiya fiye da yadda ana yi a da. Kuma a yau ina tare da abokiyar aiki ne, wato Madam Esther, Baturiya kenan, Baturiyar Najeriya, wanda ina ganin ba zai mu cinye mu kadai ba, zai mu ba ku dama ku kira ku faɗi albarkacin bakin ku. Amma ku sani, ka faɗi alkhairi ko ka ja bakinka ka yi shiru, ko a ƙarshe wurin rubutun da ko da ke ba mu zo kai rubutu ba tukuna, amma ka tabbatar da ka faɗi alheri a yayin da zai ka kira waya. Idan ka ji mun yanka ka, to ka sauka daga kan shoulder.
Ka faɗi alheri. Musamman burin wannan shirin shine haɗa kai, ba raba kai ba. Idan kana so ka ce, wannan ne ya yi laifi, wannan ya je ya buge, ya same ni, ya mare ni, da ya mare ni, ni kuma na ɗauka sanda na doki kanin shi, da na doki kanin shi sai kakan kakan wan ba abu da muna so ba kenan. Burin wannan shirin shine yaya zai a yi idan akwai matsaloli a tsakaninmu a jala wannan matsala din, kuma a gudu tare a tsira tare. Number wayan da zai ku kira shine, akwai number da mun sa Samsu Haya Haya Sani yana na ya sa number nan na wajen Kaduna ne. Idan ka kira waya a cikin Kaduna State, zai mu yanka wannan waya din. Ka ji da kyau, kai da kana kira yanzu, idan a Kaduna kake, zai mu yanka. Bari mu kira number da Kaduna State zai su kira mu, da Kaduna da kewayen Kaduna din. 08145687335 sai a ƙarshe, sai 09065143699. Wannan number shine wanda zai ku kira a cikin Kaduna. Sannan number da zai ku kira a wajen Kaduna yana na akwatin talabijin naku, 070, sai ku kare shi da saura din. So Esther, kamar yadda ka yi magana ne makaranta wannan. Hello. Wa alaikum salam. Sunanka wane? Hey, ba na ji Safiyanu Ama Mohammed. Ka sake kira dala, ba ma jinka. Hello. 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 To muna jinka, waye ne na yi magana?
Ni daga jihar Borno.
To kai ne wane?
Sunana Joseph.
To Joseph, mun ji daɗin shiganka cikin wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Damba. Me zai ka fada a cikin shiri din, Joseph?
Eh, gaskiya ina jin daɗi wannan shirin da ka shirya don ya kyautu mu ƙasa Najeriya mu zauna ɗaya mu haɗa kai. Da ni kai sai mun zauna mun haɗa baki mun haɗa kai sannan Najeriya za su zauna ɗaya. Da tun haɗa mana wannan ɗin da kowa ya ji daɗi wannan shirin.
To mun gode Malam Joseph. To amma ta ɓangaren ka, wani shawarwari zai ka ba mutanen Najeriya din, duk da irin ƙoƙarin da ana yi a raba? Yanzu kana Maiduguri, kana alaka da mutane daban-daban. Ba mu shawara, Malam Joseph, a gurguje wanda zai hada kai mutanen Najeriya don Allah.
Eh, magana gaskiya kan cewa Rabiya ko wani abu nan bai tashi ba ne. Don dalili mun zo mun sami iyayenmu suna haɗe, ba fada, ba magana wani nan bai kyautu mu da muka zo muka sami yadda yake mu zauna mu yi rakiya ba.
Wannan gaskiya ne.
Mu zauna mu haɗa kai mu zauna guda ɗaya. Najeriya ƙasar mu ne. Bai kamata mu raba ba ko wani abu ba.
To mun gode, mun gode Joseph. Mun gode sosai. Da fatan zai ka ringa kasancewa da wannan kafa na DITV.
Da dole ma aka fara kenan.
To mun gode Joseph, mun gode sosai, mun gode. A gaida mutanen Maiduguri, Maiduguri. Kin ji Master Joseph da ya kira daga Maiduguri, ya nuna cewa wato zaman lafiya ya fi zama sarki. Inda wasu ma suna cewa ya fi zama yaron sarkin baki ɗaya. Duk da irin ƙoƙarin da yana yi, amma ka gan da yawa cikin mutane mu ba sa son wato rashin zaman lafiyan da yana yi da dama. Amma alo, alo, flash ne na yi. Duk da irin ƙoƙarin da ana yi, alo, muna tare da kai.
Yawwa, barkan ku da yanzu.
Yawwa, wa yana yi magana?
Kuna magana da Usman Ali ne daga Yobe State.
To Malam Usman daga Yobe State, muna tare da kai.
Ke to, na ji daɗin wannan program. Yau ne ma ni na fara kafa tasha na DITV.
Ayya, ayya, ayya. To mutanen Yobe, ku ba mu shawara hanyar da zai mu bi a samu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Musamman makirkasu da kirkiran shirin kenan. Tun da yau ka fara kasancewa da mu, bari mu ji ta bakin ka hanyar da zai a samu zaman lafiya, a dawo a dinke a matsayin mu na 'yan Najeriya.
Yadda kamar furicin Esther da kai ɗazu take magana yadda aka yi.
Ayya. Esther, gashi ya kira sunanka kuma kuɗin ya kare. Wato, abu da na. Hello. Hello. So, magana da kamar da irin kalaman da kika fada. Hello. Hello. Ka yi magana mana. Chineke mee. Idan baka da kuɗi ka bar kira mana, sai ka yi flashing, ka dawo ka doke. Kamar yadda muna magana. Hello. Wa alaikum salam. Lafiya kalau.
Sunana Alhaji Salisu Ubandami da ke kasuwan Barci.
Alhaji Salisu Ubandami da ke kasuwan Barci. To muna tare da kai. To muna tare da kai a gurguje.
To, a gurguje ina jin daɗin maudu'in da kuke. Kuma wannan abu da kuke, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasa gabaki ɗaya.
Amin, amin.
Yawwa, kuma wannan abu dama abu ne daga wannan ne, amma Allah ya yarda insha Allah mu dai muna ta addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa gabaki ɗaya.
To mun gode, Abdurrahman. Alo.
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 Lo, lo.
To muna jin ka, waye ne?
Barkan ku da aiki.
Yawwa, waye ne? A gurguje don Allah, saura mutum.
Kana magana da Yakubu Manci ba duk ne.
Da Yakubu Manci, a gurguje.
Ka san har kullum za ku yi wannan shirin, sai na jinjina muku, na yaba muku akan wannan shiri da kuke yi.
Gaskiya ne.
Gaskiya bakin gwargwado, gaskiya shirin yana ɗan ƙayatar da mu, saboda kaga in aka yi shiru ɗin nan ba a wannan kiraye-kirayen, sai ga abubuwa suna ƙara tabarbarewa.
To mun gode Yakubu, mun gode.
Ake za ga gaskiya bakin gwargwado ana abin da ku tayi lafiya.
To mun gode. Hello.
Najeriya ɗaya.
Harshe dambam.
Mai magana Saifullahi daga Baban Abba Plaza.
To Saifullahi, muna tare da kai, Malam Saif.
Gaskiya wannan bakuwa taka akwai wani magana da ta yi wanda ya tuna min da baya lokacin muna haɗaka muna zaune lafiya. Shi sa a har kullum wannan kira da kuke ke ƙara ƙara mana ƙaimi mu so junanmu a duk kowane irin yanayi da muke ciki. Tun da kaga mun taso makarantunmu, unguwanninmu duka muna tare da Bayarabe, Inyamuri, Kataf, waye duka ana jin daɗin juna. Gaskiya na har sai da na yi hawaye.
Ayya, ayya.
Saboda na tuna wani aboki na ana ce mai Peter ya rasu.
Ayya.
Lokacin Christmas, in aka ce lokacin Christmas ne, kai za ka ɗauka a gidanmu ne ake Christmas. Saboda me? Zaman lafiya da muke da jin daɗin juna. Fatanmu, matasanmu, Najeriya duka mu haɗa kanmu, mu zauna lafiya. Duka kira da ake har kullum yau da gobe ya kasance yana shiga kwakwalen kanmu, kuma muna jin abin da ake kiran mu da shi kullum saboda mu zauna lafiya.
To, mun gode.
Wannan kafa ta ku, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaga ta sama. Abokiyar aiki ka ita ma Ubangiji Allah ya ɗaukaka ta kuma ya ƙara haɗa kan Najeriya ɗaya.
Amin.
Amin.
To mun gode, mun gode Saif. Kin ji wato iri magana da wannan mutum ya yi, wato Saifullahi daga ina ne? Ana ta kira waya, ku dan yi haƙuri saboda lokaci ba zai ba mu daman ci gaba da dokan waya din ba. Bari mu ji daga bakinki kalma ɗaya zuwa biyu wanda za ki faɗa ma masu kallo da saurare, Madam Esther.
To, abin da nake son ce shine, don Allah mu ci gaba da zaman lafiya. Ba abin da ya fi zaman lafiya. Zaman lafiya ya fi kome. Wanda ya ce bai so ya zauna lafiya, shi ma ba zai samu kwanciyar hankali ba.
Yaron da ya ce maman shi ba zai yi barci ba, shi ma ba zai yi barci ba wallahi. Good, wannan gaskiya ne.
Saboda Allah, mu so junanmu, kuma mu so jikinmu, as in, in ba ka da salama a jikinka, ba za ka ji daɗi ba. In ba zaman lafiya, ba salama ko a jikinka, ba salama ko duk abin da kake ba za ka samu salama ba in ba zaman lafiya. Ni ina kira ga kowa mu haɗa hannu, mu sa mu zauna lafiya don mu ji daɗin rayuwa. Mu ji daɗin Najeriya.
To a ƙarshe me zai ka faɗa ma su masu kallo da saurare, musamman yau ne farkon shigan ka shirin kuma za mu ci gaba da gabatar da shirin da kai. Wani albishiri zai ka yi ma masu bibiyan wannan shiri?
To, Ina son ce ma masu saurare mu da masu kallon mu, in Hausa na bai yi ba sai ku yi haƙuri.
Ka buga shi haka, haka muna buga shi.
Don ni zan ci gaba da zuwa wannan shiri So duk yadda na yi, na buga shi, in ya fita nan ku kama, ku riƙe shi, kar ku yarda fita ya gudu.
shiri.
Don Allah.
To wannan haka yake. Masu kallo da saurare, masu karya magana suna ce laifin daɗi karewa. A madadin rankataka shugaban kafa sadarwa na DITV Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin gida din tun daga samansu har kasansu, a madadin injiniyoyin da suka hada mu da ku, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Damban. Una bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.
Kowa ya fito, kai babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu.